Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙwai cikin ƙaya, kashi na 67. Bayan ya ajiye wayar ya buɗe ya fito, sake ɗauka Bilkisu ya zuwa cikin gidan. Ya shimfiɗe ta garin ɗakinsa, sannan ya koma mota ya ɗauko wayoyinsa. Kiran Anwar ya sake yi, tabbatar masa da har yanzu Umma Anum bacci take. Abi ya ba mu ya suka ɗan yi magana sannan ya kashe. Ya zauna a bakin gadonsa ya tsira Bilkisu da ke bacci ido, gani ya har mata ɗan rame masa a kwana biyun nan. Wani tausayin ta ya kama shi, matarsa ta isa a kira ta jaruma a ko'ina. Shi har ma bai san yadda zai misalta yaya yake ji a kanta ba. Gadon ya hau ya rungume ta a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya a jejjere kamar da ya haɗi wuta. Dole ne mu ambaci wannan dare da sunaye masu yawan da suka fi haka a ɓangarorin mutane masu yawa. Jawad, Alhaji Babba, Baba Mai Gadi, Maman Amina, Yaya Sule, Abbu, Abu Sadiq, Anwar, Anum, Antu Mafuza da wasu gungun mutane. Sun kare wannan dare daga farkon sa har ƙarshen sa wajen miƙa ma Ubangiji godiyarsu da kukansu. A tsakiyarsa Allah ya ba mu Bilkisu da Ummu Anum damar farkawa. Su ma suka bi ayarin masu bautar Allah da raya wannan dare da kiyamar laili. A ɓangaren Alhaji Kokino da duk masu alaka da wannan tukunya, wannan dare ya kasance daren tashin hankali da rudani a gare su. Babban tashin hankalin ma shine kowa ya gaza fasalta kamannin Bilkisu a gidan, balle ai maganar samun hotonta. Sannan Baba Mai Gadi tunda suke da shi ba su taɓa tambayar sa garinsa ba. Abin da kawai suka sani daga ƙauye yake, wani ƙauye shine ba su sani ba. Bayan kuma ya kai kusan shekara 20 yana masa aiki. Tsabar ba shi ba ne a gabansu ba, ba su taɓa bibiya komai nashi ba a rayuwa. Dan shi Alhaji Kokino wani irin mutum ne da abin da ke damunsa shine kawai mai muhimmanci a gare sa. Bai taɓa takaicin wannan bakar halayya tasa ba sai a yau ɗin nan. Tun a daren aka baza jami'an tsaro neman Baba Mai Gadi, sai dai shiru kake ji. Su dai sun ce suna kan aikin su. Daga can kuma tushen tsafin su sam an kasa ganin inda su Bilkisu suke. Abin da kawai suka sani shine an fasa tukunya. A daren duk wani mai alaka da wannan ƙungiya aka sanar masa gobe akwai mitin. Duk inda kake dole ne ka dawo don gagarumin mitin mai muhimmancin gaske. Tun da aka idar da sallar asubahi a ƙasar, Abba ya zaunar da Ummu Anum ya zayyane mata komai da ya sani game da ita, dan su gwada su ga ko hankalinta ya dawo jikinta sosai. Ai ko a take ta shiga rera masa kuka da roƙon Abba akan ya kai ta wajen ƴan uwanta. Tana son ta gansu, ita ba za ta sake kwana a Saudiya ba sai ta dangana da ƙasar haihuwarta. Da kyar suka lallashe ta shi da Abu Sadiq da Anwar, saboda gudun zuwan irin wannan rana a bazata, yasa Abu bai taɓa sakaci akan duk wani abu da zai taimake su akan fita ƙasar ba idan Ummu Anum ta dawo hayyacinta. Da haka ya bata haƙuri akan ta kwantar da hankalinta, za su tafi a yau ɗin nan komai dare insha Allah. Gari na ƙarasa wayewa suka fita shi da ɗan uwansa Abu Sadiq, abinka da manyan mutane cikin amincin Allah sai gashi cikin awa 3 sun kammala dukkan wani abin da ya dace. Jirgin su zai tashi ƙarfe 11 na agogon ƙasar. Cike da farin ciki suka kira su a waya tun kan su ƙarasa akan su fara shirin tafiya. Ai Ummu Anum da Anum sun fi kowa doki, Anwar kam ai ba a cewa komai. Kayan sai loda na fitar hankali, a cewa sai ya more ƙasarsa da kyau ya kuma more ƴan uwansa da bai sani ba. Su dai dariya suka yi masa kawai. Da safe na tashi, alhamdulillah idan babu ciwon kan sai rashin ƙwarin jiki. Ganin gidan ya kura na dan tashi na fara gyarawa. Amma yana shigowa sai hana ne ce na ba su an jima Nabila za ta zo ta gyara. Yanzu mu dan sake kwanciya zuwa 10 sai mu fita zuwa gidan Dad. Zan ɗauko ɗayan wurin nan da na ce na taɓa tsinta. Haka wai sai na samu kaina da faɗuwar gaba mai tsananin gaske. Duk kuzarin da na tashi da shi ya ida kakkaɓewa gaba ɗaya. Baccin da ya so mi sai ya kaurace wa idanuna, amma shi na sani ido na biyu ina ta sakawa da kwancewa. Ga mafarkin da ne a daren jiya kafin na tashi na ga yana sallah, ni ma na yi alwala sai dawo min yake a cikin rai. Da tunanin tunanin cinye nawa lokacin baccin har ma 10 ta yi farka. Kallon tuhuma ya tabi da shi akan ban yi bacci ba. Na dai fuske abina ban ce da shi komai ba. Tare muka yi wanka, haka ma shiri da taimakon sa na shirya. Dan duk bayan da wani ƙarfin zuciya balle a kai ga na jiki kansa. Muna gama kimtsawa mun fito sai ga Nabila da breakfast. Zama muka yi muka ci ko mana ce mun dora don ko loma ɗaya ban iya kaiwa bakina ba sai da taimakon sa. Daga ƙarshe ma sai na ringa yin yunƙurin amai. Dole ya ƙyale da iya abin da na ɗanci. Muka fita muka bar Nabil a gidan akan ba za mu jima ba za mu dawo. Dan dama ai yau Juma'a ce. Tunda muka bar gidan babu mai iya ƙoƙarin motsi, dai shiru ina ta kallon hanya da sauke ajiyar zuciya. Shi ma haka yi shiru idanunsa a rufe. Kai tsaye ba mu Sadiq umarni akan ya hon a ƙofar gate din. Haka kuwa aka yi Sadiq ya hon, sai da mai gadi ya leko ganin muni sannan ya buɗe gate din. Kasa fitowa ne sai da ya fita sannan ya zagayo ya fiddo ni, jikina ya ƙara yin sanyi. Ga hawaye sun cika min ido, na rasa dalilin shiga irin wannan yanayin haka. Ya Salman da ya fito daga sashensa daga shi sai wando da singlet ya tiras yana kallon mu. Boss ya tamkan ma bai gansa ba, sai ni ce na ce, "Ya Salman." Da ɗan baki ya amsa saboda wata mugu harara da boss ya zuba masa. Kafin ya ƙara da faɗin wani abu ya ji hannuna muka shige falon da sallama. Mom na zaune ta yi wujiga wujiga da waya a hannunta, da alama magana ta gama yi a ciki, sai Amila a gefen ta zabga tagumi. A tare duk suka kalle mu da waro idanu na madaukakin mamaki da al'ajabi. Bayan boss na kuma na laɓe, shi ko a kula rigar sa murmushi ma yake ta zubawa. Zama ya kamo hannuna ya zauna a gefensa. "Mun kun tashi lafiya?" Kuka ta fashe da shi kawai tana nuna mu da hannu, sai dai ta ma kasa magana gaba ɗaya. "Kin ga kwantar da hankalinki mom, ba wani abu ne ya kawo mu ba na tashin hankali. Abu matata za ta ɗauka mu tafi. Mima tashi mu je." Kasa tashi ne dan nima jikin nawa rawa yake yi, hawaye na gudu akan fuskata. Ya bincike hannuna ya ciki da ni ba tare da ya saurari mun ba. Amina dama bata iya furta komai ba don tsorata. Sai Jawad yana kallon ɗakin don an bala'in hargitsa shi tamkar ɗan adam bai rayu a cikin sa ba.
Juyawa ya kalli Bilkisu da ita ma ta kasaɗiya tana kallon ɗakin da mamaki na gaske. Hannu ta ɗaga da kyar ta nuna masa jakar Islamiyyarta, da ita ce kaɗai zaune inda ta bar ta ba ko motsa ta ba. Yana ɗora hannunsa akan jakar Dad da ba san yana garin bai shigo ɗakin tamkar an je hosa. A yanda Dad ya faɗo mana ya saka ni zabura ne baya zan faɗi. Cikin sa'a sai ta ni jikinsa. Da nauyi ajiye zuciya na sauke wadda ta daidai da wadda shi ma Dad ɗin ya sauke. Ina dafi kansa. Sai kuma juya ya kalli bayansa da faɗin, "Kai Humaira, ki dai lamarin ki sai ki. Wallahi na zaton wani abu ne ya faru da yaran nan. Kika yi wani irin kira na ujila haka." Cikin tsananin bacin rai mom ta kalli Dad ta ce, "Yan tsaba wulakanci yaran nan su shigo babu neman izini gidan nan har su nan kai tsaye tsabar raini, amma ka ce hakan bai zama wani abu ba. Haba Humaira, yanzu nan wane ne baƙonki a cikin su? Jawad da ɗanki ne, tun bai kai haka bai yake shiga har ɗakin baccin ki ma balle cikin gidanki. Haka ma ita ma Bilkisu ɗiyarki ce. Dan aure ya ɗauke ta daga gidan sai kuma ya zama laifi dan ta shigo? Dan Allah ki san kin girma." Dad ya kare maganar da raba ta yi fice cikin bacin rai. Da kallon mu ta bisa ranta na matuƙar suya, sai da ya ɓace mai idan ta sannan ta juyo gare mu. "Ki yanzu baki ji kunya zuwa gidan nan ba Butulu? Wallahi na yi nadama sanin ki a rayuwata. Da na san zaki zama wa rayuwar zuri'ata tauraruwa mai wutsiya. Da na miki addu'ar ƙare rayuwarki cikin masifa har abada. Dan da ba zan taɓa amincewa kin raɓe mu ba, amma ni da kaina zan yi maganin ki. Kai kuma lusari sha sha sha. Yarinya karama ta gama tawaiwai rayuwarka da tsafi ka kasa ganin kowa da gashin arziki. Inda Abdulaziz ne kiraye ai da baka yi masa hakan ba. Ka je ai duniya ce wanda bai zo ma jiransa take wallahi Jawad." Tana gama faɗa ta fice abinta tana huci tamkar wata kumurcin maciji. Juyawa ne na kalli wasu hawaye na zirara bisa kumatuna. Fuskar sa babu wani alamar damuwa. Ya ma fuske abinsa tamkar ba ai komai ba. Ƙasa da sulale zan durƙushe ta rauni jikinsa. Rungume ne cikin ƙirjinsa na ɗan bubuga bayana. Kusan mintuna 3 muna a haka. Bai ce komai ba ni kuma ina ta zuba hawaye masu zafi da ƙunar zuciya saboda kalaman mom. "Boss, dan Allah ka faɗa min yadda aka yi auren mu ko ni ma zan daina tuhumar kaina da cin amana. Ta yaya za a yi mijin yaya ta ya koma mijina rana tsaka? Bana ganin laifin mom dan kalamanta gaskiya ne a gare ni. Ni shh." Ya faɗa yana ɗago da daren ƙofowa dan ya fi ni tsawo. Ya ɗora hannunsa saman bakina. Rufe na rufe bakina wai ina cigaba da kallon sa tamkar idanuna za su zubo ƙasa don tashin hankali. Ta sanya murmushi min da kan nemin ido ɗaya. Ya zifin bakinsa alamar kan na sake magana. Kaina na girgiza masa hawaye na sake gangaro min saman kumatu. Baki na buɗe zan yi magana rufe rufe min da nashi. Wasu irin sun bata mai cike da sadaka masu wahalar fasara yake aika min. Tun muna tsaye bisa kafafun mu har haka ne mu gagaran mu muka yi baya za mu faɗi. Sauran riƙe bango ya muka jingina jikinsa. Ganin yana neman wuce gona da iri ne ƙoƙarin ƙwatar kaina dan na fahimci ya mamanta da nan ɗin ba gidanmu ba ne. Da kyar na samu ya bani muka kura ma juna idanu. Tunda nake ban taɓa jure kallon tsakiyar idanunsa tsawon lokaci kamar haka ba. Ya matso da fuskarsa dab da tawa har muna shaƙar numfashin juna. Wani munafikin murmushi da bai wuce labbansa bai sakar min. Sai dai hakan bai hana dimples ɗinsa da ke tsananin burge ni lobawa ba. Ya limshe idanu a hankali sannan ya buɗe. Yana ɗora ɗan yatsansa saman labbana da suka gama shan wahala a hannunsa yanzu. Cikin magana raɗe-raɗe ya ce, "A wasu lokutan baki yana ƙarya, yana yaudara, yana ha'inci. Ita ko zuciya abin da ke cikinta kawai take kuwa a kansa a gaban kowa, a kuma ko'ina. Ke wace ce a gare ni baki na ya ƙanƙantar lissafa miki. Wani jinin sai an tsaga ake gane sa a jini. Kar ki zama mai gaggawa, kar ki zama mai waswasi, kar ki zama mai sakaci. Dan ba kowa ba ne mai zinariyar zuciya irin taki." Ya kare magana da ɗora ɗan yatsansa saitin zuciyata. Kallon inda ya nuna ɗin ne kafin shi ma ɗago na kalle sa. Ya ɗaga min gida ɗaya da ɗan ƙiƙifta min idanunsa da suka koma sarkin ja. "Ke ɗin ta daban ce. Idan na ce ta daban ina nufin ta daban a kowane daƙiƙa na bugun zuciya da numfashi na Bilkisu." Kamar wata zakari haka na bisa da kallo har ya fice a ɗakin, gaba ɗaya ya birkice min tunanina. Kalamansa suna daidai da tambayoyin jarabawa masu wahalar gaske da rudani ga ɗaliban da ke zana jarabawar ƙarshe ta barin makaranta. Me kenan? Na faɗa a fili ba tare da tunanin me bani amsar ba. Sanan hakan ne ya saka ni bin ɗakin da kallo tamkar bakona. Sai kuma na juya jiki a sanye na fice daga jikinsa. Idanuna akan boss da ke zaune bisa kujera kafa ɗaya kan ɗaya suka fara sauka. Sai Dad da mom da ke zaune su ma kusa da juna. Ya Salman na daga can dining zaune da waya a hannu. Sai Amina da ke jikin karfen bene ita kuma a tsaye. Takawa ne a hankali gaban Dad na durƙusa. Hawaye ne ke zare a kumatuna masu zafi da ƙunar zuciya. "Dad, ina kwana?" Ta faɗa muryarta a ɗarare. Murmushi yana gyara zamansa. "Diya ta yau da kanki a gidan nan ko dai batan kai kika yi?" Hawayen da suka cika min ido suka gangaro akan kumatuna. Na dago kaina ina kallon mom da girgiza mu Dad kaina. "Ka yi haƙuri Dad, na sani ni mai tarin laifuka ce a gare ku, waɗanda a kullum nake cike da damuwa da kunya a kansu. Dad, wallahi ban ci amanar ku ba. Har yanzu ban san dalilin da ya sa kuka aura min shi ba a maimakon ya Kasim. Dad, ina jin ka a raina ne tamkar mahaifina. Ba na son na zama silar ɓacin ranka ko na minti guda kai da mom. Ba na so ka rinka kallo na a matsayin tauraruwa mai wutsiya. Dan Allah ka ce ka yafe min, ka saka min albarka kuma. Ka roƙa min gafara gurin momi da ƴan uwana su ma. Allah ne ya kaddara komai a nasarata, sai dai ya sanya ka ka zama sila. Ka nuna min hanya a lokacin da mafi yawan al'umma suka rufe min tasu. Ka haskaka min rayuwa a lokacin da duhu ya lulluɓe ta. Ka zame min gata a lokacin da nake kaskantacciya. Duk wanda zai ga Bilkisu a yanzu har ta burge shi, kai ne silar komai. Dad da ya ji ƙwalla sun cika masa ido ya sa hannu ya ɗauke sai yana ɗan murmushi da sauran dakatar da Bilkisu. Kafaɗar da ya kai hannu zai kamo sai kuma ya fasa. Murya a sanye ya ce, "Haba diyata, baki min komai ba wallahi.
Duk abin da kika ga ya faru a rayuwar ɗan adam rubutacce ne a littafinsa. Ki yarinya kirki ce, abin alfaharin kowane uba. Ina jin ki har cikin raina ni ma Bilkisu. Duk kuma abin da ya faru ke ma ba laifin ki ba ne, namu ne. Allah ya miki albarka ya albarkaci rayuwar auren ku ya ba ku zaman lafiya, kin ji? A je a yi ta haƙuri, kar ki sake yin kuka domin hakan. Ina fata dai babu wata damuwa ko? Bilkisu ta sa bakin gyalenta ta share hawayen tana gyaɗa ma Dad kanta. Ba komai Dad, shi ɗin mutumin kirki ne kuma kullum ƙoƙarin sa ya ga ya kyautata min. Zaɓin da kuka yi min kyakkyawan zaɓi ne da nake alfahari da shi. Na kuma tabbata har ƙarshen rayuwata insha Allah ba zan yi nadama ba. Na gode sosai da kulawar ku a gare ni. Kallon inda Jawad ke zaune tamkar baya falon Dad yayi, cikin ƙara sanyaya murya ya ce, Na gode sosai Jawad, dama bana tsammanin saɓanin hakan daga gare ka. Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Jiya ɗan ɗago idanunsa tare da tura wayarsa cikin aljihu, kallon ido cikin ido suka yi juna shi da Dad. Irin kallon da kowa shi ya san ma'anar nasa. Jawad ya janye idanunsa yana wani shege murmushi da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kafin ya ce wani abu mu ta ja wani wawan tsaki ta miƙe ta bar falon. Duk muka bi ta da kallo banda boss da ya basa abinsa hankali kwance. Sai da ta gama haihuwa benin Dad ya sauke da nauyin numfashi na sake kallon je. Tana cikin fushi ne sosai akan damuwar batan mamana. Duk inda muke tunanin samun yaron nan an gaza samun sa Jawad. Dama ko da baku zo nan ba ni da kaina zan je gidanku akan maganar. Kafin Jawad ya magana Bilkisu da ke share hawaye ta ce, "Dad, wani abin ne ya faru da Anti Shahuda?" Kansa ya jinjina mata cike da matsananciyar damuwa ya labarta musu komai. Shi dai je bai ce ko uffan ba. Sai Bilkisu da ke ta share kwalla ita da Amila. Daga ƙarshe ma sai ya miƙe abin sa na kallon Bilin. Tashi mu wuce, ya faɗa a daƙile. Kuma Bili za ta fasa kuka don takaicinsa, ta buɗe baki za ta yi magana ya zuba mata wata uwa harara. Tsam ta miƙe tana haɗiye sabon kukan da ke neman taho mata. Dad, za mu wuce. Kallon jiya Dad yayi. Jawad, ba za ka bar mana ita ta yi a nan ba? Shiru ya kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya kalli agogon hannunsa ba tare da ya kalli Dad ɗin ba ya ce, za mu je ofis ne. Shikenan da kuɗin jira ne, Dad ya faɗa yana miƙewa. Jakar Islamiyya ya ɗauka ya ficewarsa ba tare da ya ce ma Bili komai ba. Da kallo kawai na ibin sa har ya gama ficewa. Na ja numfashi ina danne zafin da zuciyata ke min. Ban san me yasa ba su ke hakan ga Dad ba. Yana ƙara saka min ruɗani da waswasi ne akan abin da nake ta ƙoƙarin ƙaryata shi a cikin zuciyata. Tun da ne game da wallet ɗin nan. Dawowar da ta katse min tunanina, ya miƙa min leda babba mai kyau yana murmushi. To ɗiyata, ga tsarabar ki nan. Akwai kuɗin ki na kayan ɗaki da niyya sai dai hakan bata faru ba. Insha Allah kafin ki je gida zaki ji alert. Allah ya ƙara zaman lafiya. Hawayen da suka zararo min na share har ƙasa na durƙusa ina masa godiya da addu'o'in fatan alkhairi. Babu komai Bilkisu, kar ki damu, tashi ku je yana jiran ki. Jinjina masa kai ne na miƙe, na kalli inda Anta Amina take zan yi magana. Wata mugu harara ta watso min tana jin tsaki da ɗauke kanta ta nufi ɗakinta. Duk da na ji babu daɗi sai na ɗan murmushi kawai na juya ga ya Salman. Shi ma ko da ne masa magana bai amsa min ba. Haka na baro inda yake jiki a sanye, nema da duk abin da ke faruwa yana kallon musallama na fice. Da kallo da ya bi Bilkisu har ta fice daga falon, ya sauke na nauyin numfashi na gyara babbar rigarsa. Kallon Amina da ke ta cika da batsewa ya ɗauke kansa, ba tare da ya ce mata komai bai haye sama abinsa. Ɗakin sai wuce, sai da rufe ƙofar sa ne ya ciro wayarsa daga aljihu, ya kiran Kasim. Bugu biyu Kasim ya ɗaga kuwa. Dad ya sauke numfashi na cire hularsa ya zauna a bakin gadonsa. Kasim, ga sunan sun fito, dan Allah ka danne ranka, kar ka bar rigimar da kuka saba da yaran nan ta shiga tsakaninku. Mu lallaɓa sa mu san inda mamana take, dan na san wallahi shi kaɗai ne ke da masaniya hakan. Kar ka damu Dad, na yi maka alƙawarin a daren yau sai Shahuda ta kwana gida. Yanzu nan zan kira shi a waya na ce masa ya zo ya same ni mu yi magana. Kasim ya faɗa yana danne ɓacin ransa da mugun tsanaji da ke ci masa zuciya. Sallama suka yi, Dad ya ajiye waya yana sauke numfashi da haɗi tsantsar damuwarsa akan rashin abu ƙaunarsa, mafi soyuwa a cikin ‘ya'yansa. Kasim ko daga cikin kiran jiya duk da yana tunanin da wahala ya ɗauka, tunda ba yin waya suke ba. A yanzu ma sai da Dad ya turo masa nan baje ɗin dan bashi da ita. A cikin mota ne iske boss yana waya. Bayan na shiga Sadiq ya rufe ƙofar kamar yadda ya buɗe min na shiga. Har ma kusa isa gida yana waya. Ko da kuma ya kammala bai kula ni ba har muka ƙarasa gida. A ƙofar gida ya ce Sadiq ya fakin ba tare da ya kalle ni ba ya ce ki je ciki. Kallon sa ne zan magana ya sake ɗaure fuska. Haɗiye maganan ne kawai da ɗauke ledar da Dad ya bani. Zan fita ya riƙe ledar. Sake kallon sa ne sai kuma na saka masa ledar ba tare da na ce komai ba. Na ƙarasa ficewa don tsagwaron masifa na hango a cikin ƙwayoyin idanunsa. Duk inda na so riƙe hawaye na a yanzu kasawa ne, haka na shiga cikin gidan ina yin su, duk da na san Nabila tana a gidan kuwa. Kwance na iske ta a babban falo tana bacci, dan haka na wuce bedroom ɗina kawai na faɗa saman gado ina fashewa da wani irin kuka. Kusan mintuna 5 ina kuka na kafin ƙara shigowar sako ta saka ni dakatawa. Ɗaukar wayan ne ina share hawayen da zaton ko boss ne. Zumbur na miƙe cike da firgicin ganin yawan kuɗin da Dad ya turo min. A fili na ce, tashin hankali, ko dai Dad bai lura ba ne. Bayan da bai bani amsa dan haka ne saurin yin dialing ɗin lambar sa. Bugu biyu ko ya ɗaga. Cikin rawar murya na ce, Dad, a bana son ki ce komai diyata. Kin cancanci fiye ma da haka daga gare ni, kin ji? Ki dai Allah ya miki albarka. Na gode Dad, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi mai albarka. Na faɗa cikin kuka. Ina jiyo sautin murmushinsa daga can. Ya sake kwantar da murya na lallashi na cike da kulawa har sai da na yi shiru sannan muka yi sallama. Jikina duk babu ƙwari na tashi na shiga bayi ne wanka da alwala. Na idar da sallah ina ƙoƙarin tashi dan na je na tado Nabila. Sai ga ta ma shigo da sallama.
Ai ban san kin shigo ba. Sadiq ne da kulolin abinci, in ji yayanmu. Abinci kuma? Na faɗa da ajiye sallayar. Tare muka fita, da mamaki da ke bin manyan kulolin da kallo, dan abinci ne na kusan mutane 15 ma. Sadiq, wannan fa? Oga ne ya ce na kawo su, amma ina ga baki za a yi. Dan na je na waya akan nan da awa 2 da wasu mintuna ma za su iso. Bilkisu da ke kallon sa kawai ta ce, "Yana ina shi?" Da muka sauke ki Barak muka je. Bayan mun baro can kuma na sauke su a General Hospital, sannan na je na amso wannan abincin. Yanzu can zan koma na ɗauko su dan ya ce dubiya zai yi. Sallama ya mana ya fita, ni da Nabila kuma mu kwashe kulolin muka kai su kicin. Ina tunanin baki kuma daga ina za su zo haka to. Ban da mai bani amsa, don haka na koma ɗaki don na gyara jikina. Nabila kuma ta yi alwala ita kuma. Jawad. Wayar da Bili ta samu je na yi a mota waya ce daga Kasim da ke a General Hospital a killace. Ya buƙaci ganin jiya da gaggawa. Duk da hakan ya ba mu je mamaki bai yi ƙasa a gwiwa wajen amsawa. Shi yasa suka ajiye Bilkisu a gida ita. Barak suka fara zuwa wajen Baba Kaura da shi ma tun a safe yau saka aka kira shi a waya akan yana buƙatar ganin sa. Ya so su je tare da Bili ne dama, to sai kuma kiran da Kasim ya masa ya shafe hakan. Kusan mintuna 30 ya ɗauka a nan sannan suka fito. Likitoci ba su bari Jawad ya shiga wajen Kasim ba kai tsaye, sai da matakan tsaro na kare kai. Ko ina na jikinsa sai da ya kasance a rufe, sannan aka kai sa inda Kasim yake, waje ne na musamman. Babu wanda ya san me suka tattauna har na tsawon mintuna 53 sannan jiya ya fito. Ba ka isa fahimta yanayinsa ba don kamala fuskarsa ta shanye komai. Sai dai kuma fa jijiyar kansa ta yi masifan miƙewa ruɗu-ruɗu. Haka ma idanunsa jajir suke. Sadiq da tun da ya dawo yana zaune yana jiransa, ya miƙe da sauri buɗe masa mota ya shiga. Yana zama wayarsa na yin ringing. Da ba dan ya san kira ne mai muhimmanci ba da ba zai ɗaga ba. Ya yi ƙoƙarin saisaita muryarsa sai gaisa da Gimbiya Munaya. Ban san me ta ce masa daga can ba, ya ɗan dai murmushi yana gyara zamansa da kyau. Ina sake roƙon alfarma dai Ummu. Please a bani yadda mana nima ko da su ɗaya ne. Idanu ya lumshe a hankali na cigaba da sauraron ta. Ya sauke ajiyar zuciya na jinjina kansa kamar yana gabanta. Sai dai mata godiya sannan ya sauke wayar da kunnensa, yana cika bakinsa da iska ya fesar. Muna zaune a falo ni da Nabila ya shigo, sannan Nabila ta shiga jera masa, bai amsa mata ba, sai dai ya ɗaga mata hannu kawai ya wuce abinsa. Da kallon muka bisa daga ni har ita, na lumshe idanu da kwanciya jikin kujera ina sauke numfashi. Shi dai yayin kamar mai jin na haka yake. Yanzu zaki gansa a mutum an jima kaɗan ya koma dodo. Nabila ce da wannan magana cikin shagwaba, ban ci da ita komai ba na miƙe. Ruwa na ɗauka da kofi na bayansa. Ban same sa falo ba, hakan ya saka ni bin sa bedroom. A gaban mirror na iske sai yana waya da cire boturan shirt ɗinsa. Ido muka haɗa ta cikin mirror kasancewa a bayansa na tsaya dab. Ni na fara janyewa dan ni kan bana son ganin sa a cikin yanayin nan, tsoro nake ji. Ci gaba da yin wayarsa tamkar bai ganni ba. Duk da hakan ya so samu rai sai na nutsi ina sauraron sa. Mamaki ya kama ni sosai don fahimta wai yana yin ta ne akan Anta Shahuda. Cikin tsoro-tsoro nake kallon sa lokacin da ya ajiye wayar. Basu wai kana nufin ka san da Anta Shahuda take dama kenan? Rigarsa da ya gama cirewa ya jefa saman sofa, ya fara ƙoƙarin zare bel ɗin wandonsa ba tare da ya kalli sashen da nake ba. Balle ne tunanin samun amsa. Sai da ya gama zame komai daga shi sai boxer sannan ya raba ne ya wuce abinsa. A take jikina ya fara rawa ina ambatan inna lillahi. Na kafe ƙofar bayan da kallo kamar zai fito ne ya bani amsar da nake buƙata. Ban san sanda na zube a bakin gadon ba na dafe kai. Tsawon mintuna ina a haka, wayarsa kuma tana ta faman ringing a gefe na amma ban ko kalle ta ba. A haka ya fito ya same ni. Yanzu ba dai ban ishe sa kallo ba, ya shirya a gaggauce cikin ƙananan kaya, farin wando da farar riga. Sai ya ɗora baƙar jacket a sama mara hannu. Ko ba faɗa ba yayi kyau sosai. Dan shi mutum ne da koya ya saka sutura sai kaga ta zauna a jikinsa ɗaf tamkar dan shi aka yi. Tsaba wulaƙanci a gabana ya sake fitowa daga ɗakin bayan ya zauna saka takalman ƙafarsa. Ban san sanda na fashe da kuka ba ne bayan saman gada. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 68. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.